أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لمحمد الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya yadda ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 4, miladiya 2025. Muka haɗe a tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda yake gudana kowane ranar Alhamis da dare a wannan masallaci na Amirul Muminin Ali dan Abi Talib alaihi salam. Idan ban manta ba, muna a cikin Suratul Anbiya, kuma za mu tashi aya na 51 bayan da karatunmu ya tsaya a wancan sati aya na 50 daidai. Wannan Qur'ani mu'jiza ce da wamamma wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Littafi kwara ɗaya da Allah yi ma shaida ya ce ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, e saukakke daga mai renon talikai. E duk wanda ya sa shi gaba zai zama mai jagora zuwa aljanna, wanda ya bashi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana zama wa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana zama wa hujja akan ka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. ‘Yan uwa masu mutunci, a karatun da ya gabata a baya mun ji inda Allah yake cewa lalle ne mun baiwa Musa da Haruna littafi mai rarrabewa da haske da ambato ga masu takawa, waɗanda ke jin tsoron mai renonsu a fake, kuma su game da alƙiyama suna jin tsoro. Allah ya ce wannan ambato ne mai albarka da muka saukan da shi, yanzu za ku zamo wa masu musu gare sa. Kasancuwan ita wannan sura makiya ce, kuma mun faɗa cewa ta zo da ambaton annabawa ne, wannan shine silan da yasa aka ambace ta da Suratul Anbiya. A nan za mu tashi a yau inda Allah yake magana akan Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda mun yi tarihin Annabi Ibrahim a Suratu Ibrahim alaihi salam in ba ku manta ba. Wannan zai hana mu maimaita tarihin Annabi Ibrahim salamullahi alaihi. To nan Allah zai ba da maganansa ko labarinsa ta wata fuska daban, ta yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ma al'ummansa sadama. Ita wannan sura tana nuna muna wata hanya ta ida saƙo, ita ce ta sadama, wadda za ka zo wa al'umma da abin da yake mai girma, wanda zai sa su kiɗime su ruɗe, ikana daga baya sai su dawo a cikin hankalinsu domin saƙo ya isa. Domin su waɗanda ake ida ma saƙo, ya jama'a, mutane ne daban-daban. Ina ba ta fahimce ni. Wani tamkan me yake da suna dankali yake, da ƙafa za ka tona ya isa. Wani kuma kaman giginya ne, sai ka sa sanda ka je hoshi, ko ba haka ba ne? Yadda ake ɗiban giginya da yadda ake ɗiban dankali, wa yi sauƙi? Da giginya ba, To wani in kana son ida mai saƙo, sai ka bi usulubi irin na kakkaɓo giginya. Idan baka je mai da ƙarfi ba, bai ganewa. To wannan shine abin da Annabi Ibrahim yayi istifzaz na mutanen shi. Sai Allah ya ce, walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Wallahi lalle ne mun baiwa Annabi Ibrahim shiriyansa, ma'ana mun bashi annabta, min qablu, tun farko kafin zawwan Musa salamullahi alai. Wa kunna bihi alimin, kuma mun kasance game da shi masana ne. Mu mun san da muke da suna Annabi Ibrahim alaihi salam, sananne ne a gunmu, wanda ya yi gwagwarmaya ne wajen kafa tauhidin Allah, ya yi muƙawama da mushrikai waɗanda ke bauta ma wani Allah subhanahu wata'ala. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salam yana daga cikin annabawa waɗanda suke ulul azam min rusul, annabawa masu girman daraja. Kuma annabi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi kowace al'umma tana dangana kanta gare shi. Misali, Yahudawa ba su yadda da annabtar Annabi Isa ba, ba su yadda da annabtar manzan Allah ba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, amma suna dangana kansu da Annabi Ibrahim alaihi salam. Kiristoci ba su yadda da annabtar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam wa alihi, amma suna dangana kansu ga Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda shine limamin addinin tauhidi. To hakan ga musulmai, da haka duk wayannan addinai a yanzu wayanda suke da sabanin ra'ayi, wayanda suke da sabanin aqida, da ko Yahudanci da Kiristoci da musulmi, duk sun yarda da Annabi Ibrahim alaihi salam. To Allah yake ba mu labarin sa, Allah ce iz qala li abihi wa qaumihi, ambaci lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ga babansa wa qaumihi da mutanensa. Mun sha bayani akan Azara ba baban Annabi Ibrahim ba ne, cewa faffansa ne. Dalilai sun gabata a karatuka daban-daban. An gane, mun kawo dalilai ya fi shurin masaki waɗanda ke nuna cewa, ko muka ba da dalilai akan Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne. Wanda mun kawo yadda Allah subhanahu wataala a wannan aya da Annabi Yaqub yake cewa maza ta'buduna min ba'di, haka ne suka ce na abudu ilaka wa ilaha abaka. To wannan ayoyin duk mun karanta su da dalilai ina ayoyin Qur'ani da riwayoyi da hankali wanda ke nuna cewa Azar ba babansa ba ne wanda ya haife sa. To Allah ke cewa lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa wa qaumihi da mutanensa, ma hazihi tamathilu allati antum laha akifun, wa irin gumaka ne? Tamathil shine a sassaka gunki da dutse a yi shi kamar mutum, aga ko da siffa ta wani abu da zai hiyal ɗin ɗan adam zai zo, tsuntsu ne ko kuma doki ko wani sanuwa wadda aka sassaƙa da gunki, to shine tamathil. Sai ce wa'in irin gumaka ne allati antum laha aqifun, wa'anda kuka kafu a kansu kuna bauta dare da rana tsawon zamani, kun kafe kuna bautan wa'annan gumaka na duwar wasu. Ku bani labarin wa'annan gumakan da kuke bauta ma. Sai Annabi Ibrahim ya dinga musu tambayoyi, ina kuka samo bautan wannan gumaka din? Allah ya umurce ku da wannan ne, ko kuna da wani annabin da ya zo ya ce muku wa'annan alloli ne ku bauta musu? Da sai tambayi su, yana son su bashi hujja ne, an gane, naqliya ko aqliya, ko dai su ce ga dalili daga Allah, ko ba haka ba, ko su ce ga hujja na hankali. Qalu, sai suka ce wajadana aba'ana laha abidi, mun samu iyayenmu suna bauta ga wannan abin da ka gani ya Ibrahim. Ba mu da wani dalili, ba mu da wani hujja na bauta ma wa'annan gumaka, illa mu ma haka muka samu iyayenmu suna bauta musu. Wannan shi ake kira taklidi almasmum, ka yi taklidi da iyaye waɗanda suke batattu ne. Wannan takalidi abin kyama ne. Wannan yasa a fage na sanin Allah ba a yarda da takalidi ba.
Menene taqlidi? At-taqlid shine kayi aiki da maganan wani ba da dalili ba. An gane? Wani mutum ya ce ma yi kaza, sai ka yi ba tare da ka tambaye shi ina dalili. Shine taqlidi. Duk wanda yake bin mazhaba, to yana taqlidi ne ga shugaban wannan mazhaba. Yardan da ka yi da cewa shi masani ne na fanni, ya kai magaryar tuƙewa a ilimi, to duk abin da ya faɗa ma ba ka tambaye shi dalili, za ka je ka aikata, ya ɗauka tsakanin shi da Allah. Wannan shine taqlidi. Wannan yasa muqallid bai da daman ya ce ma marja'u taqlidi in yayi fatawa, "Me yasa ka ce haka?" A'a, yadda ka san idan ka je ka ce wa likita kan kake ciwo, ya rubuta magani ƙwara kala uku, ya ce ka sha wannan ƙwara ɗaya so ɗaya, ya ce wannan ƙwara uku ka sha so biyu, ya ce wannan biyu ka sha biyu biyu so uku, sai ka yi tsamme ka dahe ƙugu ka ce wa likita, "Dan me?" Zai yiwu ka ce, "Dan me baka ga wanga ya girma, ya dan me zaka ci shi a sha guda?" Ah, kana yadda ko baka yadda? To haka takalidi yake. In likita ya baka magani yanzu, ko me kashe ka ne, sha za ka yi. Dan me? Yarda da shi masanin fanni ne, kuma ba zai cutar da kai ba. Magani na kisa ko baya kisa? Akwai maganin da in ka sha zaka mutu, ko ba haka ba ne? Amma haka zai ɗebo magunguna baka san su bai baka ce ka sha. Kana tuhumansa da zai kashe ka? Yardadde ne. Kana tuhumansa da zai yi abin da zai cutar da kaya? Yardadde ne. Irin wannan yardan da ka karɓa ba da dalili ba, ita ce takalidi. To yin takalidi da iyaye irin wannan barna ne. Wannan yasa in aka ce ma Allah nawa ne, kace Allah guda ne, dalili kace baba ya ce, to baka san Allah ba. Kun san dalili? Kenan inda baba ya ce Allah uku ne, kai ma me zaka cewa? Allah uku ne. Shi ya faru ga wayannan mutane. Ba su san Allah ba ta hanyar hankali da dalili. Inda sun san hanya ta hanyar hujja kamar Annabi Ibrahim, ba sa bauta ma gumaka. Annabi Ibrahim da ya san hanya, ya san Allah ta hanyar hankali da dalili, bai yarda cewa gumaka ne ba, duk da an haife sa a wurin, an rene shi a wurin. Reno bai mai tasiri ba, haka ne? Amma wayannan da ba su bi hanya ta hankali ba, suka bi hanyar takalidi da iyaye, sai aka yi rashin sa'a, iyayen su ko suna bautan wani Allah, sai suka tashi su ma suna bauta ma me? Wani Allah ba da dalili ba. Kun gane? Da haka wannan ba dalili ba ne. Sai suka ƙalo suka ce, "Wajadana aba'ana laha abidi." Wannan gumakan da kaga muna bauta ma, mun samu iyayenmu ne suna bauta musu, ba mu da wani dalili akai, ba hujja. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce, "Laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin." Lalle ko kun kasance ku da iyayenku da suka koya ku ko suka rene ku a wannan bata, a bisa wannan bautan wani Allah, to kun kasance a cikin bata bayyananna. Ina gaya muku, bauta ma gumaka bata ne, ba shari'a ba ne. Ku tuba ku koma ma Allah, babu abin bauta sai Allah. Ni manzon Allah ne, ku yi imani da ni. Allah ya aiko ni zuwa gare ku. Ba a bauta ma gumaka, ba a bauta ma kowa sai Allah subhanahu wataala. Da suka ji wannan saƙo ga Annabi Ibrahim, qalu, sai suka ce, "Aji'tana bil haqq am anta min al-la'ibin?" Shi Annabi Ibrahim, ya kai Ibrahim, ka zo mana da gaskiya ne? Abin da kake faɗa, shin da gaske kake yi wa'annan ba alloli ba ne, ko kawai wasa kake muna? Domin me? Reno yana tadlil ɗin hankali, yana ɓatar da hankalin mai hankali. In aka rene ka akan wani abu, komi zamansa mummuna, ƙwaƙwalwanka ba ta aiki a ƙarƙashin wannan abin. In ba ku misali wadih, kun dai kalli nagge, sanuwa ko? To ku kalla yanzu masu addinin Hindu, za ka ga ya yi dukkan nau'in ilimin da ake buƙata a duniya. In zaman birni ne, baka yi shi zaman birni ba, ko ba ka ba ne? Yana rayuwa a wani jibgegen birni wanda babu wanda zai rayu a nan ka ce mai ba ƙauye. Haka ne ko ba ka ba? Amma wallahi haka zai ga saniya ya faɗi gabanta, ta yi kashi, ya ɗiba, ya yi altabarruki, ya shafa ma jikinsa. Me yasa? Marin da an ka sa mai ga ƙwaƙwalwa tun yana da ƙurciyansa, an kare ne a kai, Har da ya girma ya ilimi, idon sai ya buɗe, bai iya gane sanuwa ba Allah ba ce. Kuma yana iya ba da abin da ya gada da wanda ya nema akan hidiman wannan saniya. Yana iya rasa rayuwansa don kare wannan saniya, don ya yarda da Allah ce. Daga wa? Daga iyayensa. Jama'a, an fahimta? Domin in akwai saman lalaci, ai bai kai ɗan adam ya bauta ma sanuwa ba. Ina dai laihin a nemo wani abu daban, ko da dai mutum na irin ka, ko ba haka ba? Domin a kima da kadari yana da kima, yana da kimar ɗan adam. Amma ina wa ita dabba nagge a ce ita ce zaka bauta ma? Kuma har a wannan ƙarni da muke suna nan suna bautansa. Dan me? Wajadana, inna wajadana aba'ana, haka suka samu iyayensu na yi. Tun kana yaro babanka da mahaifiyanka na gwada maka sanuwa Allah ce, maraƙi haka. Kana ƙaddasa su, kana ganin suna zuwa wurin ibada, ana shafa musu turare, ana faɗuwa, ana neman buƙatu. To ran da ka tashi kai ma babu mai raba ka da wannan, sai dai kai ya faɗi ƙasa. Ina ba ta fahimce ni, hankali bai aiki. Da haka da suka tashi kan wannan bata, sai suka da Annabi Ibrahim musu wa'azi, sai suka ce wa Annabi Ibrahim, mu ji wannan, aji'tana bil haqq, wa Annabi Ibrahim, ko ka zo mana da gaskiya ne? Am anta min al-la'ibin, ko dai kana cikin masu yi muna wasa ne, ba'a kake yi? Wannan shine khutura din barin al'umma ta ginu akan wani abu wanda ba daidai ba. Idan jili ya girku akan wani abun da ba daidai ba, har an ka ya haifa wasu ƴaƴa akai, to kawar da wannan abin ba ƙaramin aiki ba ne. Kawar da shi ba ƙaramin aiki ba ne. Da haka Annabi Ibrahim ya zo yana so ya kawar da wani aiki da tun ba a haife shi ba, kakanni da iyaye ake yi a garin, amma ya zo ya ce ba daidai ba ne. Suka azama Annabi Ibrahim tambaya, da gaske kake yi ko wasa kana ba'a ne? Mun ji wannan. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu, bal rabbukum rabbus samawati wal ardi. A'a, wayannan gumaka da kuke bauta ma ba alloli ba ne. Mai renon ku shine mai renon sammai da ƙasai, ma'ana wanda ya halicci samman nan da kuke gani da kuma ƙasa. Ku tambaya, ku duba, ku gani, in dai ku masu aiki da hankali ne, shin wayannan gumakan su suka yi sama? A wayannan gumakan su ne suka yi ƙasa? A wayannan gumakan su suka halicce ku? A'a, mu muka halicce su, ko ba haka ba ne? Su ke yin ruwa? Ba su ke yin ruwa ba. To ba alloli ba ne. Mai renonku shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, allazi fatarahunna, wanda ya ƙaga waɗannan ababuwa babu su ya samar da su. Wa ana ala zalikum min ash-shahidin, ni game da abin da ni baku labari cewa Allah na ne ba waɗanga ba, shine yayi sammai da ƙasai, ni mai shaida ne, na shaida Allah yayi wannan. Da haka ku yi imani da Allah. Lokacin da Annabi Ibrahim ya musu wa'azi, ba su karɓi wannan wa'azi ba da Annabi Ibrahim ya musu. Sun bijire domin suna ganin wargi yake musu ko wasa yake yi. Magana ce irin ta samari ta ƙurciya. Wannan aiki aiki ne da muka tarar kakanni da iyaye. Wannan lacca taka Annabi Ibrahim ba ta samu rabu da wannan. Saboda haka suka bijire ma da'awan da Annabi Ibrahim ya yi. Yanzu Annabi Ibrahim ya kira su talalama ko bai kira su ba? Ya ƙare mataki guda na kira da lalama ta hanyar hankali, a zo a san ga abin bauta, ga dalilai na, ba su karɓa ba. To sai tafi mataki na gaba. Sai ya ce wallahi, na'amu, ya ce watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ina rantsuwa da Allah, la'akidanna asnamakum, zan yi makida, zan yi wata dubara ga gumakanku. Makida shine dubara, ka zo da wani abu wanda yake hankali zai karɓa daga baya, amma yana ta dalilin akal, a ga farkon lamarin hankalin bai ganewa. An gane? Shi ake kira makida. Ka ƙulla wani abu wanda sai ka yi istidraji ɗin mutum ya abka a ciki, sannan ya ankare cewa a shi ne wane min kaza. To sai ya ce watallahi la'aqidanna asnamakum, ina rantsuwa da Allah sai na yi ma gumakanku makida, ma'ana zan ida muku saƙon Allah guda ne ta hanyar me?
Yi muku makida da gumakan da kuke bauta ma. Ba kun yarda da su Allah ba ne? To zan muku makida ta hanyar su ku gane Allah guda ne. Ba'ada an tuwallu mudbirin, ran da duk bayan kun juya kun ba da baya, ma'ana in ba ku nan, to zan yi wata dubara wanda za ku gane Allah guda ne. Nan yanzu za a yaki da me? Da ƙwaƙwalwa. Da suka fita, an ce a wannan lokaci ya yi daidai da ranansu na bautan wata ibada, ɗaƙo su ɗin ibadansu da suke yi wajen gari. Za ka iske kowace al'umma da kowane ibada tana da wani abu da take yi ta hita, wani za a yi cikin gari, wani za a yi cikin gari, ko ba haka ba ne? Kamar irin yadda duniya Hausa ake zuwa inda budeji. An san budeji? Ka san budeji? Ba ku san budeji ba? Wannan Hausa ce da aka kaurace ma galiba. Budeji shine a duniyar Hausa baya, tun Bahaushe yana me yake da suna, yana arnancinsa, yana bautan, yana bori, yana bautan duwatsu da aljannu, yana ba magujansa. Budeji shine mai ba da sa'a. Shi a budeji da harshen Hausa, Hausa ce tsagwaronta. In an ce budeji, to mai ba da sa'a. In za ka je wajen farauta, ka biya inda budeji ya faɗa ma ya baka sa'a. Ko in za ka je wajen kamun kifi, ya baka sa'a. In za ka je wajen neman abinci wani gari irin biɗa haka cirani, sai ka je ya baka sa'a. Shi ake kira budeji da harshen Hausa. Amma Hausar yanzu ya yi nisa ne, har da kai da agwana baka santa ba. A gane ko? Daga nan ne ai an ka juya kalman. Yanzu misali, ai munan muna da masallata duk shekara, me ake cewa ana yi? A'a, banda arwa, me ake cewa? Buɗan me? Buɗan dajin nan budeji ne, tadrijiyan an ka juya shi ana faɗa har ya koma buɗan daji. Budeji mai ba da sa'a, ma'ana shine yau da kullum ana budeji budeji, har 'yan Cana sun ka zo da ba su iya harshe ba suna cewa buɗan daji. Gwarawa. An fahimta? To shine budeji. To kaga ai a nan misali za a yi ta wajen gari inda wa? Inda budeji aje yayi buge-bugensa, ya zana ƙasa, ya ce za a yi ruwa, za a yi kaza, akwai tashin hankali, akwai faɗuwan manya, akwai tashin manya. Don ba haka ba ne? To za su je irin wannan sallar, wannan idin nasu a wajen gari. Sai Annabi Ibrahim ya ce, na rantse da Allah za ne wani dubara, shine la'akidanna asnamakum. Akidanna ba yana nufin ita, ba yana nufin kalmar akidanna sarewan ba, aikin da zai kai ku gane akwai Allah shine makida. Ko ba ku gane ba? Bari in hido muku ku gane makidan na. Misali, lokacin da Zulaiha ta fada waraɗaɗin soyayya da wa? Annabi Yusuf, matan gari suka haɗe mata kai, me ta musu? Makida. Me yasa suke kyamata? Ba su ga Yusuf ɗin ba ne. Sai ta yi ƙoƙarin su su gan shi su ma, da suka gan shi sai suka faɗa me? Soyayya. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ita ma abin zargi ce. Abin da ta yi mene ne? Makida. Yanzu kun gane? Ta yi dubara ba su gane ba. Kai Zulaiha ta kai ba mu zuwa ga mu zo mu ga samarin na gidanta. Sun gane? Sai da suka zo suka gan shi, suka faɗa da abin da ke damun ta koma damun su. To shi ne makida. To shi ne yake cewa ina rantsuwa da Allah zan yi wani dubara ta hanyar wa'innan gumaka in gwada muku akwai Allah, ba da an tuwallu mudbirin, bayan kun juya kuna masu ba da baya. To faja'alahum juzadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Annabi Ibrahim sai ya riƙi qudum. Qudum shine kizago. A san kizago? Wanda sakkarawa ke aiki da shi, basakkare ke aiki da gizago. Kun san basakkare? Basakkare wanda ke sassaƙa, wanda zai sassaƙa ko ya sassaƙa ƙotan kwasa ko gatari ko jirgin ruwa Ko akushi, duk wanda ke wannan da Hausa shine basakkare, wanda da Faransanci a ce menuisier, amma asalin Hausan basakkare ake kira. Yau mun shigo dandalin Hausa kenan. Duka duk wannan harshen Faransanci da mi da English ya ɓadda muna asalin Hausan mu. Da yawa yau Bahaushe in ka tambaye shi mai wannan aikin, mai sunan shi, bai sani ba. In ka ce mai makeri, ya san mai sarrafa ƙarhe ne, ko ba gaba ne? Amma mai sarrafa ice ya maida shi wani abin amfani shi ne basakkare. Bahaushe ba do ya san wannan Hausan ba yanzu. To sai me? Na'am, faja'alahum juzazan illa kabiran lahum. Sai ya riƙi qadum wanda ake sassaƙa da shi, ya kakkace wayannan gumaka duk gaba ɗaya, sare su, illa kabiran lahum, sai babban gumakan kadai abai datse ba, ila allahum ilaihi yarji'un, dan ya zama ko za su koma su tambaye shi wai aikin, dan in ya sare duka ya roshe hujja dai, ko ba haka ba ne? Sai ya dace su gaba ɗaya, sai ya bar babban, ya kuma ɗauko gatarin ya rataya ma babban gumakan, ya yi huska, ya ƙyale kowa. To bayan da aka dawo da wurin harigido, aka zo gari, sai aka iske wani al'amari mai firgitarwa, domin abin da Annabi Ibrahim ya yi istifzaz ne ba ɗan ƙarami ba. Ka iske al'umma na bautan wani abin bauta ka karya shi, istifzaz. Amma wannan istifzaz yana da natija mai kyau. Wannan yana nuna muna a fagen da'awa, idan istifzaz yana haifar da kyakkyawan natija, yana kawo sadama ga hankali a gane gaskiya, kawo mutane irin wannan istifzaz ɗin. Ina fata an fahimce ni. Dan shi ne wani ɗaya daga hanyoyin koyarwa ko ida saƙo ta annabawan Allah. Waye sai ce muna Annabi Ibrahim bai aiki da hikima ba? Aikin wasa ne ka je ka iske abin da wasu ke bauta ka roshe, wanda suna iya ba da rayukansu a kan shi, sun ma bayar. To lokacin da suka zo suka tarar da wannan mugun gani, Annabi Ibrahim ya wargaje gumaka gaba ɗaya, amma ya bar ƙwara ɗaya da ababba duka ya rataya mai wannan ƙudum ɗin. Ƙalu, sai suka ce, man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimin. Suka ce, wane ne ya aikata wannan ɗanyen aiki bi alihatina, ga allolinmu, ababen bautanmu? Waye yi wannan ɗanyen aiki? Innahu lamina zalimin, lalle wanda yayi wannan aiki na cikin azzalimai, yayi banna. Yanzu allolin da muke bauta ma kakanni da iyaye, e su za ya lallaɓowa ya datse bayan ba ma nan, ya halaka su haka, ya yi musu guntu guntu, ya ƙirɗiba su haka? Kai, wannan mutum ya kai azzalim. Haka an ka dinga alhini a gari, suna ganin yalla ma sama za ta faɗo, hadda Allah wani ansari. Wannan yana ta ce wane kaga wani ce wallahi Allah wane an dace shi, kai guntu uku ya mai ci, a shi wancan ma ba ga kai ba. Labari ya bi gari, da labari ya karya gari, ya zama abin fira a kowane dandali, a kowane gida, zancen kenan ake yi. Ƙalu, sai suka ce, sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahimu. Mun ji wani samari. Na muku bayanin me ake nufi da fatan, saurayi. Na ce muku in an ce saurayi da Larabci, ba mai ƙananan shekaru ba kawai ake nufi da fata. Allah ya kiraye Ashabul Kahfi cewa innahum futyatun ko amanu bi rabbihim, ba wai dan su samari ba ne, gwaraza ne. Ashabul Kahfi manya ne, waɗansu sun haura ma 40 daga cikin su, amma Allah ya ce musu futyatun ko. Me yasa? Futuwa shine duk wanda yake da halaye na gargaru, yana da jarunta, yana da amana, yana da yakana, da duk wani hali ɗabi'a mai kyau, to shi nansa fata. Shine nake faɗi muku abin da ake cewa Imamu Ali fatal Arab.
Wanda Hajji Ibrahim ya yi waƙa yana la fata illa Ali, la saifa illa Zulfiqar. An gane? Sai suka ce sami'ina fatan, mun ji wani saurayi, yazkuruhum, yana ambaton wa'annan gumaka, ma'ana yana sukar gumakan, yana cewa ba alloli ba ne, mu da kanmu mun ji shi yana yi. Yuqalu lahu Ibrahimu, ana ce masa Ibrahim. In akwai wanda za a tuhuma, to wannan saurayin da muka je yana suka gumakan nan shi za mu tuhuma. Ba mu san wanda zai iya wannan ɗanyen aiki ba garin ga, ya baibayo ya dace muna allolinmu in ba wannan mutumin ba, in ba wannan saurayin ba. Qalu, sai suka ce fa'atu bihi ala a'yunin nasi, ku zo da shi a bisa idanuwan mutane, kowa ya shaida. Kar a zo a yi ba akan idon kowa ba a ce a ba shi ba ne, an zaluntai. Ku zo da shi ala a'yunin nasi, a bisa idanuwan mutane su yi shaida, la'allahum yashhadun, ko cewa mutane za su shaida cewa shi da yayi wannan aiki. Saboda in hushin sarki ya fada a kai ne, a sai ya cancanta, ba mai zalunci ba. Domin irin wannan aiki, aiki ne wanda ya cancanci karabu da duniya, dole ya zama hukuncin kisa. Taɓi ne ga muqaddasat, waɗanda suke ababuwa masu tsarki na bauta, walaƙanta su da roshe su yana jawo hukuncin kisa. Da haka suka ce a zo da Annabi Ibrahim akan idanuwan mutane, ko cewa mutane za su shaida. In qalu, sai suka ce, ma'ana bayan da aka zo da Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam ya halarto, aka zo da shi akan ya karɓa tuhumar da aka yi masa, in ko ya yi difa'i ga kansa, ga dai gumakan an datse. To da aka zo da shi Annabi Ibrahim, sai ƙalu, suka ce a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Suna masu tambaya irin na inkari, shin wai kai ne ka aikata wannan aika aika ga allolinmu ya Annabi Ibrahim? Kai kai wannan aikin? A wannan wuri hikima ta yi aiki na abin da maluman balaga ke kira tauriya. Annabi Ibrahim bai yi ƙarya ba, domin akwai wuraren da tasrihi na magana yakan zama wasa karci. Annabi Ibrahim ya faɗa musu cewa eh, babu hikima. Sai Annabi Ibrahim da yake annabi ne, Allah ya ba shi hikiman magana, sai yi abin da ake kira tauriya. Tauriya magana ce mai ma'ana biyu. Abin da malaman balaga ke kira da tauriya, magana mai ma'ana biyu, amma sadda ni gai akwai ma'ana makusaciya, akwai ta nesa. Kai za ka ɗauki makusaciya, amma ni ta nesa nake nufi. Ina ba da ka fahimce ni. Kun gane me nake nufi? A kun gane me nake nufi? Abu mai suna, abu ne yana da suna biyu, sai in faɗe shi, amma kai ka ɗauki na kusa, ni kuma na nesa nake nufi. Na ce maka wallahi ban taɓa ɗaukar turmi ba. Wannan za ka cewa turmi nawa gare mu? Turmi biyu gare mu. Muna da turmin daka, muna da turmin atanwa. Wane za ka ɗauka kai? Wane ne mafi mai shahara? Turmin daka. Ni ko na atanwa nake nufi. Kuma in rantse da Allah, bayan ko na ɗauki turmi. Kun gane abin nufi? Ka yi idilaƙin wata magana ga wani abu mai ɗaukan ma'ana biyu, ka yi ihami ga mai saurare ya ɗauki ma'ana makusaciya, kai kana nufin ta nesa, shine a tauriya. In ƙara muku misali, a lokacin daula Abbasiyya aka so a jefa wani malami cikin hitina. A wannan lokaci ɗan shi'a bai da haƙƙin ya zan limami, bai da, kashe ka ake yi. Sai zan liman. A yi haƙuri, yana da mura, ta ƙi rabuwa da ni. An gane ko?
Sai ya zama liman, amma wasu sun san shi dan Shi'a ne. Ana so a kai ƙara ta inda sarki, a nuna ma sarki wani ɗan Shi'a ne. Sai yana kan mimbari, wasu suka tsara suka ce yau tashi ta ƙare, wallahi in mai martaba ya hito za mu mai tambaya wadda zai gane ɗan Shi'a ne. Yana cikin jawabi ana majalisi, sai wani ce aka alaji kan malam, ya ce na'am. Ya ce a sahabban manzan Allah wa ya fi? Ya ce wanda ɗiya ta take ƙarƙashin shi. Ku kama mini duba, wa kenan? Wanda ɗiya ta take ƙarƙashin shi. Shin Abubakar? Ai shi ɗiya Abubakar tana ƙarƙashin manzan Allah, ko Ali wanda ɗiya annabi take ƙarƙashin shi? Zaɓi guda, duk wanda ka yi malam ya yi firi. Duk wanda ka ɗauka, dole ɗayan za ka ɗauka, shi ko ɗayan yake nufi, ko ba gaba ne? Da haka abin da sarki zai fahimta, Abubakar ake nufi. Shi ko goganmu wa yake nufi? Imamu Ali. Ana gama ingarma da jaki, ina ma haɗa ɗan gida da sabba. Waye Abubakar yana magana Baba Ali. Saboda haka sai ya ce wanda ɗiya ta take ƙarƙashin shi. Sai ya bar su a bisa hanya mai mene, mai harshe biyu, magana mai harshe biyu. Sai ya bar su a nan, ya wuce gaba. Malam ya ci jarabawa, ya tsallake wannan zagayen, malam ya canye shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai wata sabuwar makida wagga dai, to malam ya ce wannan zagayen. To sai me? To sai yake cewa da suka tambaye shi, kai ne kai? Yalla yanzu kun gane ma'anar tauriya ko? Qala, sai ya ce bal a'aha, fa'alahu kabiruhum hadha, ya aikata shi babban su wannan. Kun gane abin da ake nufi? Alkha'u damirun menene? Malamin fa, alkha'u damirun menene? Ga'ib, ko ba gaba? Eh, a'a, damirul ga'ib. Fa'alahu huwa, shi ya aikata, ko ba gaba ne? Alhali shi yana shi Ibrahim yanzu ya kamata ya ce fa'altu, ko ba gaba ne? Sai unhwani da damirul ga'ib, sai ce fa'alahu, ya aikata shi Ibrahimu. Sai ce kabiruhum haza, babban su amma wanga. Yanzu ana mi magana ke nunawa? Wanda ya karya gumaka babban su wanga, amma ba ka Ibrahim ya ce ba. Ya karɓa shi Ibrahim da damirin shi na ga'ibi, shi yayi aikin, amma babban gumakan wannan ba ƙarya yi ba. Amma maganan yadda ya zo da ita fuskan ba a ganewa, harshe bi gare ta. Jama'a, kun gane abin da ke nufi? Shi malumin balaga ke kira at-tauriya, magana mai harshe biyu, da yi iham ga same mai saurare ya zama ya samu wahami, ya ɗauki mafi kusa, kai kana neman ta nesa, kai ko ta nesa kake nufi. An gane? Da haka a nan abin da mafi kusa ga wannan aiki shine wannan gumki, dan shi aka iske da mi gatari, amma na nesa shine Ibrahim, kuma shi ya yake, kuma ya riga ya ansa da damirul ga'ib. Sai ya ce bal ko qala, ya ce bal fa'alahu, a'a, ya aikata hu shi Ibrahim, kabiruhum, babban su, haza wannan. Kun gane ko? Ya amsa da yansu, amma yanzu kawai ya nuna musu ce ga babban gumaka, shikenan. Ma'ana Ibrahim yayi, amma babban gumakan wanga shine manufa. Amma ba haka hito musu ba, sai ce bal fa'alahu kabiruhum haza. Kalmar da ta zo haka jere sai ta baka wahami, wanga gunkin shi sare gumaka. Yalla, an gane? To sai iya cewa fasaluhum, amma in kuna musu ku tambaye su, su wasare su. Fasaluhum, ku tambaye su, in kanu yantiqun, in suna magana. Ni ba ni ba ne, shine yayi. Shiwa Ibrahim, kuma shiwa gunkin, duk guda ne. Kun bai je ne ai, shi na ya sare su, shiwa Ibrahim, kuma shiwa gunkin.
Da aka ku tambayi su gumakan wasare su nina ko shi wanga babban ne ogan su ya sare su. Wannan sai musu sadma. Kun gane ma'anar makida din? Kun gane ma'anar dubara da yake nufi? Yanzu lokaci yayi da zai tattaro hankalin su gaba ɗaya ya buga musu hankali. In bai sare gumaka ba su gane ba alloli ba ne. Da haka yi rumuzu din ganganci a gane ba su ba ne. Allah yake cewa summa nukisu ala ru'usihim. Sannan da wannan hujja kwakwara, wannan sadma da Annabi Ibrahim musu na cewa a tambayi gumaka wasare su, sai suka soke kansu, kowa ya soke kai. Laqad alimta, suka ce Ibrahim kai na soke Ibrahim, ai ka sani ma ha'ula'i yantiqu, wa'annan gumakan ba su magana, ya za ka ce mu tambaye su Ibrahim? Ƙwallo ta dawo wajen wa? Annabi Ibrahim. Yanzu za a ci magana ya ƙara sace ba. Wace aya? Eh? A faraja'u ila anfusihim. A okay, nan ne muke na haka nan ne. Faraja'u ila anfusihim. Na'am, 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 haka nan ne. Na'am, to sai me? Na'am, faraja'u ila anfusihim. Da ya ce fas'aluhum in kanu yantiqun, ko ku tambaye su in suna magana. Faraja'u ila anfusihim, sai suka maida ga kawukan su. Faqalu, suka ce innakum antum zalimun, lalle ku azzalimai ne tabbas da kuke bautar abin da ba sa iya gane wasare su, ba sa ma iya kare kansu daga ahalaka su. Mu ke cewa su tsare mu, ga sun gaza tsare kansu. Wa'azi ya isa ko bai isa ba? Sako ya isa ko bai isa ba? Bayan da suka zargi kansu da usuri da suka rena hankalinsu da wayonsu, cewa yanzu mu za mu zo mu bauta ma abin da bai iya kare kai ne, abin da yanzu gashi bai iya ma faɗa mana wai mai wanka da ake mu ɗaukar mai fansa. Shine Allah ce summa nukisu ala ru'usihim, haka ne? Sannan suka soke kawukansu ƙasa, suka ce wa Annabi Ibrahim da karyayyen murya, laqad alimta, lalle Annabi Ibrahim ka sani, ma ha'ula'i yantiqu, waɗannan ababuwan ba sa magana, ba sa magana Ibrahim, a jazancen mu tambaye su ba su iya amsawa. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'a, yanzu to za ku bauta ma abin da ba Allah ba, wanda baya iya amfana muku wani abu, gashi ya gaza kare kai ne, wala yadurukum, baya cutar da ku. Sako ya isa ko bai isa ba? In bai sare gumakan ba, wannan muhawaran irin wannan tana zuwa, hujjar za ta lizimu akan su, akan gumakan su kasassu ne, suna yarda da ya dace su ba. Shi yasa muke sare rumuzu dalala, kai tsaye muke sare su dan ka san ba su isa ba. Eh, irin wa'azin Annabi Ibrahim ne muke yi. Jama'a, ina fata fahimce ni, saƙon shi muke iyarwa ga rumuzu dalala. Ba mu taraddi akan su, la'ana muke musu da wargaza su da rosa su, dan ka dawo cikin hayyacinka, me yasa muke la'anan su? Ina fata fahimce ni. Amma mai gaskiya tsaye, mai ƙarya tsaye, ai bai zai yi ba. Ina za a gane? Dole a yi ma ɗaya, a shafa ma ɗayan hoda, a taɗe shi ya faɗi a ƙas, ko ba gaba ne? Kuncan sai ya yi ƙasa, sai ka gane shine maran gaskiya. To yanzu saƙon Annabi Ibrahim ya kai ko? Ya ce uffin lakum, tir da ku, walima ta'buduna min dunillah, da abin da kuke bauta ma koma bayan Allah, afala taqilun, shin ba za ku yi hankalta ba ku gane wa'annan allolin ba allola ba ne? Muna da lokaci mala. Ku gane wa'annan allolin ba ababen bauta ba ne. Me yasa ba za ku hankalta ba? Yanzu ku ai su hankalta ko ba su hankalta din ba? Domin in alloli ne kamata su yi mi, Su kare kansu, aƙalla kai su faɗa musu wane ne ya musu haka. Amma sun gaza kare kansu, sun kasa bayani ga wanda ma ya musu haka, bala a ɗau masa. To amma yanzu da wannan annabi, da Annabi Ibrahim ya zo da wannan ƙarina na nuna wa shi ya yake, ko ba gaba ne? Ƙarina ta nuna Annabi Ibrahim shi ya yi wanga aiki, babu wanda ya sare su wallahi sai shi. Ko ba a ganai ba, faɗin cewa ba sa motsi, ba sa amfani, rena su ɗin da ya yi yanzu, wanda ba al'adar mutanen garin ba ne, ya nuna shi ɗaya ka iya sare su a garin nan. A yanzu marmakon a karɓi wannan hujja, a yi imani, a gaskanta ba abin bauta sai Allah, ƙalu, sai suka ce, harriquhu, ku ƙona shi, wansuru ko wansuru alihatakum, ku agaza ma allolinku, ku ƙone wannan yaron, ku ƙone wannan matashin, ku taimaka ma ababen bautanku, in kuntum fa'ilin, in dai za ku aikata ku tsiratar da darajar ababen bautan kakanni da iyaye, a ƙone wannan yaro, shine sakamakon su kawai. Jarabawa ya zo, saƙo ya isa, amma Annabi Ibrahim ya dace da hukuncin kisa ta fuska mafi muni, a ƙona shi da wuta. Shine aka yi gangami, yasa ya ce duk inda kowa ya kawo gudunmuwa na kiraruwa. Aka haɗa wuta, malam rigi-rigi, sunan wani malami. Aka haɗa wuta ta ji, amma saboda zahin wutar ba ya zuwa wurinta. Duk dubaran shigar da Ibrahim wutan ya gagara. Iblis ya kawo ɗauki, ya zo ya musu majaujawa, ya ce nan za ku ɗora ku tilla. Ba ku iya ba, ya haƙa musu ita, ya ce ku aza nan ku halba sai ciki. Haka ku aka yi jama'a. Aka je aka ɗora Annabi Ibrahim akan wannan majaujawa, suka tilla annabin Allah a cikin wannan wuta ɗin. A nan Allah subhanahu wataala ya koma gwada musu shine Allah. Sai saƙo ya je ma wuta. Allah ya ce ƙulna, sai muka ce, ya naru, ya ke wuta, kuni bardan, ki zamo mai sanyi, wa salaman ala Ibrahim, ki zamo aminci ga Annabi Ibrahim, kada sanyi cutar da shi. Abin da ake nuna muna, babu wani abin da ke aikatawa, yake iya aikatawa ba da izinin wa ba. Yuka ba ta yankawa sai Allah ba ta izini. Wuta ba ta ƙuna sai Allah ya ba ta izini. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk wani abun da ka sani yana dukawa a ƙarƙashin ƙudura da yarda Allah subhanahu wataala. Da aka jefa shi a wannan wutar, Allah, mala'ikun Allah sun yi kuka suna, ya Allah, ga bawanka Annabi Ibrahim, gaye yana neman agajin, gaye canza a ƙona shi, Allah ka kai mai agajin. Allah ya aika Jibra'il ya ce wa Annabi Ibrahim, kana buƙatan agaji? Ya zo ya samu Annabi Ibrahim ya ce mishi, Allah na ne ya aiko ka? Ya ce ni na zo. Ya ce a to ai ya san halin da nake. Shi ne Allah ya ce inna Ibrahim la'awwahun munib, mai yawan koma ma al'amarinsa ga Allah ne, ya mai da komai ga Allah, Allah ya isa masa. Kamin ya isa, Allah ya ba wuta umarni, ya ce kuni barda, ki zamo sanyi, wa salama, da aminci, babu cutarwa, kada ya yi makyarkyata ala Ibrahim. Yana sauka, kafin ya zo igiya igon na cinai da hannuwa sun kwance, kujera ta riga Annabi Ibrahim ya zauna das akan kujera. Allah ya maida ita da kasan gilas.
Sai ga Annabi Ibrahim a wata sabuwar duniya da 'ya'yan itatuwan marmari a cikin wuta. Ya dinga sanyi. Sai Namaruz ya ce wa Azara, ya ce Allah nan na ɗanka yana son ɗanka. Allahn ɗanka ɗin nan yana da karamci. Allahn ɗanka ɗin nan shi ne Allah. Ya so imani. Sai ya ce a'a ranka ya daɗe. Ai duk addu'o'in da muke mishi ne albarkacin gunki kaza da gunki kaza da gunki kaza, ranka dai ai su ne suka shafe shi, tabarrukin su ne wuta ta yi fa ta balbalai. Ba kai ke addu'an ba, Allah ya kunyata shi. A wa'annan kwanuka, wa'annan hadisan sai da aka yi kwana 3 wuta ba ta kuna. Ta karɓi umarni. Kun gane ko ba gane ba? Ba a iya dafa abinci. Ga wuta na ci balbal, in ka hasa za ka sa hannunka ko bi ba ta yi. Ta amshi umarni ga Allah. Ta huce, ba shi ne ba ta zahin ba, ya ce da zahin. Ba ku ji da Allah yake yi makansa kirari ba. Allazi akhraja min ash-shajar al-akhdar ko? Alhamdulillah. Yadda Allah ya aje wuta a cikin ice canwa ɗanye, ya aje wuta tana nan kwance, wuta ta sai an buƙata ta tashi. Kana iya aje a kyankyashe akwatinka? Za ka iya? Amma Allah da yake shi ya iya, haka ya aje wuta a cikin ice canwa shar, amma wuta a ciki tana nan kwance, shi ya aje ta nan. In ka taɓa sanyi ga ya ɗanye, amma wuta na nan Allah ya aje. Ana murkaka shi aka motsa sai ya fara hayaki wuf, sai wutar ta tashi. Hikima sai Allah, iko sai Allah. Haka Allah ya dakatar da zafin wuta, ya gwada musu ayansa. Aka kwana 3 a lokacin wuta ba ta aiki. Abu ya zan labarin gari. Wata fitina ta yi mi ta bullo. An so a ƙona shi, ya gwada yana da Allah ko bai gwada ba? Ya gwada yana da Allah. Allah Ibrahim isasshe ne ko ba isasshe ba ne? Allah Ibrahim isasshe ne. Amma ba a so a yi imani ba. Don haka aka koma na biyu. Ina mafita ranka ya daɗe? Bai ƙono ba. Kuma wanga kuskuren ba za a sake iri ne ba. Kusan dalili? In aka koma wasu za su yi, za su musulunta, za su yi imani. A lokacin Imam Musa al-Kazim, in ba manta ba kisan, wata mata ta zo ta ce Ba'alawiya ce, ita ɗiya Fatima Zahra ce, ita ce Zainab. An san Zainab ko? Zainab al-Kubra salamullahi alaiha. Sai wata mata ta zo ce ita Zainab ce. Aka ta hayaniya, aka ta hayaniya, sai aka tambayi Imam, ga wata ta ce ita ce Zainab ya Fatima Zahra salamullahi alaiha. Sai ce to, ita zuriyan Fatima Zahra zakoki ba sa cin ta. A kai ta inda zaki in bai tamne ta ba ita ce. Aka ce a ranka dai kaji da imam ya ce sai shi ko sarki sai lura da akwai ya samu wata dama, shi ko na da adawa tana na mulki ko, sai ce to tunda haka ne kai ba dan Fadiman ba ne, ya ce to fara shiga. Ya maido ma imam me yake so? Zaki ya laƙume mai imam a huta. Suna da bargan zaki aka buɗe, sai imam ya shiga. Kawai sai aka zakoki suna zuwa suna kai caffa ga imam, wanga higo ga jiki ne na ɗiba albarka, wanga hi ɗebo nan. Waziri ya ce ranka ya daɗe an kai kuskure. Ya ce nan ya ce ai za a gane imami, kai za ka iya shiga? Ce wallahi doshi. Ya ce ya ɗan fare ma a hito ɗan manzan Allah ku hito, tun ba a gane ba. Ya fito sai aka ce to ke Zainab bismillah, ta ce a wallahi ƙarya ne kai. Za a yi wasa da zaki ne? Eh, Ta ce Allah, ƙarya take, a bar zancen a iyana, ba ita bace Zainab. In dai sai an yi wannan za a tantance ta, to ƙarya take. To haka imam ya shiga wannan barkan. To shi ya faru a nan ya zama fitina. Lalle Allah Ibrahim ya kai Allah. Ran kai dai ina mafita? Ya tambayi yan majalisa, suka ce kawai a kore shi. To yanzu magana ba ta a ƙone Ibrahim bace da wata sabuwar wuta, sun yi imani da iya wannan wutan babu samanta. Kuma in ma za a yi wani abu, sun tabbata wanga Allah da ya tsere ta nan wallahi bai gaza zai kuma sai. Dan haka ba a koma gwadawa, a kore kawai. Sarki ya ƙwace duk dukiyar Annabi Ibrahim, awakansa, shanunsa, raƙumansa, gaba ɗaya ya ƙwace. Ya ce bar min gari na. Ya ce a ranka daɗe ban tahiya. Ya ce dan me? Ya ce dukiya ta da ka ƙwace. Ya ce na ƙwace. Ya ce a ba haka za a yi ba. Ya ce ai ka san dai nan na girma ko? Ya ce kuma ina saurayi, eh nan neme ta. Ya ce to yanzu na tsufa, yanzu na yadda in bar ma dukiya, amma mai dani samari shar, sai in haura in bar maka dukiya, sai in koma neman wata. Ya ce kaji wata, ku ba shi kayansa, kai kora tafi. A gane ko? Wato an yanka ya ƙi yankuwa, an soka ya ƙi sokuwa, magani kawai a kore shi daga gari a huta. Saura ta faru, an fahimta? Ya kawo saura fikiriya, ƙwaƙwalwa ta motsa, za a gane lalle wannan ba Allah ba ne. Ya gwada waccan da shi, ai Allah ya ba mu labarin can inda ya ce an uhuyi wa umitu ko ba mun yi wannan kisan ba. Ga haka Allah yake kawo tarihin annabawa. A wani wuri a faɗi wani kissa, wani wuri a faɗi wani. Kaga wancan ɓangare an faɗi inda yake cewa Allah ne yana kashewa ya rayar, wace an uhuyi wa umitu ba ka ce mai ba. Ya ɗauko mutane biyu waɗanda aka wa hukuncin kisa, ya kashe ɗaya, ya ce na yahe ma ɗaya. Amma wannan shine kashewa da rayarwa? Ba shi ba ne. Amma ga sujaj za su ɗauka kashewa da rayarwa ne. Abinda kashewa da rayarwa, a zo da mutum guda tak, a kashe shi, bayan mutu a tada shi. To amma yanzu wannan da ya yi ta zama shubha, ba abin da Annabi Ibrahim ya iya, wa'annan wawayen sun yadda. Sai ce to mu tai na biyu, ranka ya daɗe. Ya ce rana, Allah na yana zuwa da rana daga gabas. Yanzu da mun ga ka kashe ka raya, wa da nauke yi ko? Ce to zo da taka daga yamma. Wace dubara za a yi? Eh, fa buhital ladzi kafara, wanda ya kafirta sai ya firgice, ya firgita, nan an wuce kwakwalwarsa da hankalinsa. Annabi Ibrahim ya muƙabaloli da shi da muhawarori masu tsawon gaske, ya lizima mai hujjoji na hankali wayanda ya kamata ya imani. Amma ayoyi da gargaɗi ba sa amfani. Muna da lokaci, lokaci ya kusa nan da mu. An gane ko? To ayoyi da gargaɗi ba sa amfani ga wanda ba su imani. To haka Allah ya tseratar da annabi. Allah ya ce wa aradu bihi kaida, sun nufi makida ga Annabi Ibrahim. Faja'alnahum al-akhsarin, muka saka su sune mafi tabewa, suka yi asara, suka tabe ga manufansu na hallaka Annabi Ibrahim salamullahi alaihi. Saboda haka duk muhawalan da mutanen Babila suka yi akan ganin ƙarshen Annabi Ibrahim da ya riƙe Allah, Allah ya zamo gata ga Annabi Ibrahim. Ba a iya hallaka shi ba, bai iya ƙonuwa ba. Kuma a muhawara ba a iya danna Annabi Ibrahim ba. Hujjojin Annabi Ibrahim ƙarfafa ne. Haka Allah yake agaza ma annabawansa da manzanninsa da wayanda suke iya da sako akan hanyoyinsa, wayanda suka yi iman suka dogara da shi, Allah yana tare da su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل.
Ba sani ba, akwai tambaya ne? Ba tambaya? To wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.